أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Alhamis, daren Juma'a, 11 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 21 da watan 3, watan Maris, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan ƙasaitaccen gari na Tawa a wannan ƙasa ta Nijar, wanda yau shine darasinmu na 11 a jerin darussan tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna nan a cikin Suratu Shura, wanda a jiya mun fassara aya ta 27, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara kuma ya yarda kuma ya amince muna, yau za mu fassara aya guda uku: aya ta 28 da 29 da kuma aya ta 30 in Allah ya kaddara. Arama, sai Allah yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa al-waliyyul hamid. Allah ya ce wa huwa alladhi, shi Allah shine wanda yunazzilu al-ghaytha, yake sabkar da ruwan sama, ba'da ma qanatu, bayan mutane sun yanke ƙauna daga wannan ruwan, bayan ƙasa ta bushe ba alamun ruwa a kai, wayan shuru rahmata, sai Allah ya yada watan rahmarsa, ma'ana ruwan sama, wa huwa waliyul hamid. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine alwaliyu, wanda yake jibintar lamurran bayunsa nagartattu, sannan kuma alhamid, wanda ya cancanta da a gode ma bisa ni'imomin da ya yi wa bayinsa. Allah subhanahu wa ta'ala Yana karantar da mu wani saƙo mai girma a wannan ayar, kame da malaman tafsiri suka faɗa. Idan muka ɗauki wannan ayar, Allah ce wa huwa allazi yunazzilul ghaitha, shi Allah shine wanda yake ɓanta ya ciratu da sabkar da ruwan sama. Ma'ana, ba wani Ubangiji, ba wani a duniya da ya jibinci sabkar da ruwan sama. Duk yadda gwamnati ta kai da girma, duk yadda mutum ya kai da mulki da ƙasaita, akwai abin da baya da iko a kansa. Na daga cikin abin da babu wata gwamnati a duniya da take da mallakinsa shine sabkar da ruwan sama. Shi Allah shi shi kadai shine wanda yake sabkar da alghaith. Idan aka ce alghaith, ana nihin almataru, ruwan sama. Amfanin ruwan sama da Allah ke sabkarwa bai tsaya ba da ɗiyan Annabi Adam kadai, yana amfani ne wa ita karan kanta ƙasa. Haka kuma ruwan sama amfani ne wa mutane da kuma dabbobin da Allah ya shimfiɗa a doron ƙasan nan. Jama'a, mun fahimta? To Allah shine wanda ya kaɗaita, kuma alama ce daga cikin alamomin da ake gane girman Allah da kuma allantaka ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah shi yake wannan. Allah ce min ba'di ma qanatu, bayan sun yanke ƙauna, mutane sun yanke, sun fidda tammaha game da ruwan saman, kamar ba za a yi ba. To sai Allah subhanahu wa ta'ala cikin tsarinsa da hikimarsa da buwayarsa, sai Allah ya sabkar da wa'annan ruwan. Wa yanshuru rahmatahu, kuma Allah ya yaɗa rahamarsa wa halittarsa. Ma'anar rahama a nan ana nihin alghaisu, sai Allah ya yaɗa ruwan sama da suke sabka daga giragizai. Wannan ba shakka, in ji malami suka ce, ayatun addalla ala izmatihi wa wahdaniyatihi wa qudratihi jalla ula. Aya ce daga cikin ayoyi da Allah yake ɓanta da su da suke nuna cewa shi Allah shine al-ahadu samad, shi shi kadai ne kuma abin da kowa yake da bukatuwa gare sa, kuma shine wanda ya cancanta abota ma. Ayoyi da dama suna tabbatar da wannan abun. Kuma yana karanta cewa a wannan ayar za mu fahimci cewa Allah subhanahu wa ta'ala tabbat kamar yadda ke rayar da ƙasa bayan ta mutu, ta bushe, ta ƙeƙashe, Allah idan ya zubo ruwan sai ga ƙasar kuma ta yi ɗanyi, ta fitar da cawa. To haka Allah subhanahu wa ta'ala zai rayar da matattu. Alamar ruwan sama ko sabkar ruwan sama a doron ƙasa na daga cikin abin da ake iya fahimta a kai cewa Ubangiji mai iko ne akan ya medo halitta bayan ta mutu. Tunda ƙasa idan ta bushe ba ciyawa a kanta, amma dalilin ruwan sama da Allah yake kwararowa sai daga sam ƙasar ta sauya, ta canza, ta rikide. A ƙasar ta rikide, ta ɗauki wata kala ta daban, kuma watan kalar ita ƙasan ya canza. To ba shakka sabkar ruwan sama, kamar da Ƙur'ani ya tabbatar, na daga cikin ayoyi da su ake gane girman Allah, kuma aya ce take tabbatar da cewa za a yi tashin alƙiyama. A Fussilat daidai aya 39 Allah ya tabbatar da wannan. Allah ya ce wa min ayatihi annaka taral arda khashi'a fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat innal ladhi ahyaha lamuhyi al-mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce wa min ayatihi, na daga cikin ayoyi da ake gane girman Allah da kuma cancantar bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, annaka taral arda khashi'a, kai mai karatu ka ga ƙasa busashiya ta ƙeƙashe, fa'iza anzalna alaiha ma'a, idan musu Allah muka sabkar da ruwan sama a kanta, ihtazzat, sai ƙasar ta girgiza a ciki, ƙwayoyin halittarta sai su girgiza, wa rabat, kuma ta fitar da tsirrai, wa ambatat min kulli zawj. A wannan a cikin suratul hajji kenan, wa ambatat min kulli zawjin bahij, a hajji kenan ko.
A nan Fusla suke cewa innal fa idza anzalna alaiha alma'a tazzat wa rabat, sai ce innal ladhi ahyaha, tabbas wanda ya rayar da ƙasan nan bayan ta mutu, Allah ce la muhyil mauta, wallahi shi zai rayar da halittu. Jama'a mun fahimta, wanda ya rayar da ƙasa bayan ta mutu ta ƙeƙashe, aka samu sauyi kai tsaye na fitar ciyawa da kuma ɗaukar wani yanayi na musamman da iska na musamman, Allah ce la muhyil mauta, wallahi shi zai rayar da matattu. Sai ce innahu ala kulli shay'in qadir, Ubangiji mai iko ne akan dukkanin komai a rayuwa, ba wani abu da ya gagari Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah yake cewa a suratul Fatir: wallahu alladhi arsala ar-riyaha fatusiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyitin fa ahyayna bihi al-arda ba'da mautiha kadhalika an-nushur. Allah ce wallahu alladhi, Ubangiji shine wanda arsala ar-riyaha, yake turo da iska, fatuthiru sahaban, sai ta watan ta motsar da giragizai, fasuqnahu, sai ruwan su sabuko, sai Allah sai muka shayar da shi ila baladin mayyitin, zuwa ga ƙasa da take matatta, ƙasa busasshiya da ta ƙeƙashe, fa ahyayna bihil arda, sai muka rayar da ƙasa bayan ta mutu. Sai ce kadhalika nushur, yadda kaga Allah ya duki ƙasa da ruwan sama ta tsurar da halittu, shuka daban-daban, to haka Allah subhanahu wa ta'ala zai fitar da halittun da ke cikin kaburra. Jama'a mun fahimta? Allah ce anna sababana al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatana fiha habba wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla, sai ce wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba. Ƙarshe ce mata'an lakum wa li an'amikum. Da ka sabkar da ruwan sama al'amari ne na Allah, kuma alama ce da ke nuna maka cewa in fa ka mutu wallahi sai an tayar da kai. Jama'a mun fahimta? Ba shakka duk wanda ya mutu Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya tayar da shi. Sannan kuma ai tayar da ɗan annabi Adam abu ne mai sauƙi, kamar da Allah ce la khalqus samawati wal ard akbar min khalqin nas. Halittar sama da ƙasa, halittar sama da ƙasa ta fi wuya. In ma za a ce an wahala, to sama da ƙasa ta fi wuya wajen halitta bisa da halittar ɗan annabi Adam. Jama'a mun fahimta? Ba shakka ɗan annabi Adam sai an tashi, sai an bushe kafar nan, kuma sai kowa ya tashi. Sai Allah ce wa huwal waliyu, shi Allah shine alladhi yatawalla ibadahu bi ihsanihi, shine wanda yake jibintar bayinsa nagartattu da kyautata musu. Allah yana kyautata wa bayinsa da kuma falalarsa da rahamarsa. Sannan kuma wa huwa alwaliyul hamid, kuma shine wanda ya cancanta, ai al-mahmudu, shayabo, wanda ya kamata a yaba ma a kowane lokaci, a kowane halshe, kuma a kowane wuri ya dace a yaba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Halittar ka kai karan kanka akwai abun da kina cewa Allah ya cancanci godiya. Idan ka dubi saman nan ka lura cewa Allah ya cancanta da a gode masa bisa yadda Allah yake zubo muna da ruwa, wanda ba wanda ke yin wannan abun sai shi subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
Allah ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ma batha fihi ma min dabba wa huwa ala jam'ihim idha yasha'u qadir. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce wa min ayatihi, na daga cikin ayoyin Allah, addallatu ala izmatihi wa qudratihi wa sultanihi, masu nuna girman Allah subhanahu wa ta'ala da kuma girman mulkin Allah da girman kudura ta Allah subhanahu wa ta'ala. Khalqus samawati, halittar sammai guda bakwai, wal ardi, da kuma ƙasa guda bakwai. Halittar sama Alama ce daga cikin alamu masu nuna wato girma na Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, mun fahimta? Ba shakka duk wanda zai kalli sama ya san da cewa akwai wanda ya samar da ita. To shi Allah shi ne wanda ya samar da ita. Samar da sama kuma na daga cikin abun da ya kamata mutum ya fahimci cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala wato shi ya cancanta da abauta masa. Dukkanin kafirai na duniya, duk inda suke, sun yarda, sun miƙa wuya, sun sallama, kuma sun ba da ci akan cewa sama da ƙasa halitta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wani kafiri a duniya tun daga farko har ƙarshe da zai yarda ya yi ikirarin cewa shi ne ya samar da sama. Duk wawancin wawa, duk sakarcin sakare, duk rashin hankalin mahaukaci ba zai danganta halittar sama da kansa ba. Wannan kafirai ma sun yarda da wannan, masu tsaurin kai na baya, ba ma na yanzu ba, wanda rashin kunya ce da ƙoshi take ja suna kafircin. Na bayan kafirai ne tsantsar asalin kafiran, amma wallahi sun ba da ci game da halitta ta sama, sun yarda Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya halicci sama, kuma ba wanda ya taimaka ma Allah subhanahu wa ta'ala game da halittar sammai guda bakwai. Jama'a, mun fahimta? To Allah ya ce na daga cikin ayoyi da ake gane girman shi Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ƙudura tasa da girman mulkinsa. Kai ka san sarkin da zai samar da sama, to al'amarin mai girma ne. Kuma ka dibe da sama take da faɗi, take da girma, kuma take da kabri da Allah ya tsara ta, kuma baka taɓa jin ba an ce wani abu na matsala ya same ta. Duk yadda ba za a ƙera gida, duk yadda za a tsara wani gini, in ka ba sa shekara 10 za ka ga an yi wanda ya fi sa kyawu. Haka ne? Duk yadda za a gina gida, shekara 10 wannan gidan zai buƙaci ababe kamar haka: zai buƙaci a canza masa fenci, za ka ga wani wuri ya ɗan tartse, ya ɗan samu matsala. Za ga abin da aka sanya cikin gidan, wasu kayan an riga an wuce su, an daina yayin su a duniya, akwai buƙatar a sabunta wannan abin. Amma tun da ka taso, saman nan tana nan a inda take, kuma ba a taɓa samun matsala ba game da wannan samar. Baka taɓa jin wata gwamnati ta ce ita ba ta buƙatar wannan sama ba, ta canzar da ita. Hakan Allah ya tsara kayansa, haka kuma ake tafiya, kuma kowa na da buƙata da ita, domin akwai abin da duk duniya kowa na da buƙata da shi. Kuma a tsarin Allah ne sai Allah ya sanya mana dare da wuni, kuma a sab dare da wuni suna da alaka da sama, domin ranar tana a sama, wata yana a sama. Kaga idan dare ya zo, to ranar za ta tafi, sai wata ya tsaya. To sai Allah ya yi tambaya ga su kafiran wasu kangare wa Allah subhanahu wa ta'ala: in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, man ilahun ghairu Allah ya'tikum bidiya. In Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya muku dare ya miƙe har abada, Allah ya ce kada rana ta kuskura ta fito. Allah ya tambaya, wai shin akwai wani ubangiji a duniya da zai kawo muku haske na rana? Jama'a, akwai shi? Wallahi babu shi, ba shi. Yanzu wanda suka yi yawon tafiye-tafiye a duniya za su ga akwai wuraren da za a haska wani wata fitila da take tsin a ce kilo kaza kana hango wannan abun, kana hango wannan hasken. Amma yau da gobe, malam, a kwana a tashi sai a wayi gari wannan hasken ya lalace. Yanzu don Allah, a shekara so nawa kake sake amfulkin gidanka? A shekara so nawa kake canza amfulkin gidanka? A shekara shagonka so nawa yake buge amful? Wala Allah wutar a maido wutan ta yi ƙarfi ta buge sa, wala Allah kuma wutar ta kasa isassa. Haka ne? To amma ka dibi sama, ba a taɓa samun matsala ka ga ranan nan hasken da Allah ya kaddara ta bayar an sami matsalar ba. Hatta kai yanzu fa an kirkira abin da yana amfani da hasken rana. Nan daga fa, malam, sai ka ga motoci fa yanzu an yi mota mai aiki da hasken rana. Tana aiki ne tana caji ne da hasken rana. Da rana kawai rana ke ba ta hasken, shine cajin da take yi. Da dare kuma tana da abin da ke riƙe wannan zafin na ranar, kuma da shi za ta ci gaba da amfani da dare.
Kaga duka wannan ya kamata a ce ka fahimci girma na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce wa ma batha fihima, da kuma irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yada ya sanya fihima a cikinsu. Ashe kaga a wannan ayar akwai nuna cewa saman nan tana cike da halittu, haka ƙasa tana cike da halittu. Akwai halittun da suke cikin sama, kuma akwai halittun da suke cikin ƙasa. Da Allah ce wa ma batha fihima, da irin abin da Allah ya sanya a cikinsu. To me Allah ya sanya a cikin sammai da ƙasai? Allah ya sanya cikin sama akwai mala'iku, halitta ce mai zaman kanta, jinsi ne nasu da Allah ya ware. Kuma mala'ikun nan ba wani da ya san adadin mala'iku a duniya. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wani wanda ya san adadin mala'iku. Kai ko a hankalce yanzu adadin sanin mutanen duniya ma ai ba ƙilgawa ba ake, ana estimation ne, ana ƙiyas ne. Sai a ce mutanen duniya sun kai miliyar kaza. A ƙarshe-ƙarshen na dai karanta an ce mutanen duniya miliyar 7 ne da wasu miliyankin ne a sama. Na wanta an sama duka duniyar ba ta yi miliyar 8 ba. A bitan mutanen da suke rayuwa miliyar 7 ne. To kaddara a ce miliyar 8 ne mutane, to kowane mutum akwai mala'ika guda biyu tare da shi. Kaga daga nan mala'iku sun linka mutane. To sannan kuma kowace sama akwai mala'ikun da Allah ya sanya mata a cikinta, wanda ba wanda ya san adadinsu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ake da buƙata shine kawai ka yi imani da wa'annan mala'ikun, bayu ne na Allah, kuma suna tafiya ne a tsarin da Allah ya tsara musu. Jama'a mun fahimta? To kaga sama akwai mala'iku, su da'a suke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Allah ya yi musu shaida cewa bal ibadun mukramun, kuma ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su ba su taba saba ma Allah ba. Allah bai taba cewa ayi ba su ce ba za mu yi ba. Allah bai taba cewa su bari ba su ce ba za su bari ba. Abinda Allah ya ce su yi shi suke aiwatarwa, abinda Allah ya hana su suke hannuwa da shi. To a duniya kuma sai Allah ya sanya daga cikin jinsin halittu akwai na mutane, akwai dabbobi, akwai aljannu, akwai ƙwari, akwai wata halittar ma da ba wanda ya santa sai shi Ubangiji subhanahu wata'ala. Kaga Allah ya yada, kuma sai Allah ya sanya wannan tsarin wa'annan halittun daban-daban. Allah ya yi ashkal halittar daban-daban. Yanzu kaga halittar mutane tana da bambanci da halittar dabba. A cikin dabbobin ma kala-kala ne, domin a cikin dabba akwai mai tafiya akwai ala rijlain, akan kafafu guda guda biyu, irin rago da tinkiya da saniya da sa da sauransu da su zaki. Akwai wanda kuma kafa biyu gare sa ko irin tsuntsaye. Akwai wanda ma bai da kafafun, yana tafiya ne akan cikinsa, irmi maciji. Haka ne? Kaga duka wannan halitta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wanda shi fa in tafiyar zashi kawai birkidawa ne yake yi. Jama'a mun fahimta? Ubangiji ya kai gwani a cikin abin da yake halitta. Akwai abin da ma ba tahiyyar yake yi ba, kuma fira yake yi. Hakan Allah ya tsara sa. Kaga Allah ya sa su ashkal, kuma kowace jinsin halitta da irin magana da su Allah ya tsara musu. Ba shakka yanzu tsuntsaye da suke kuka, cikin kukansu akwai tasbihi, akwai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haka cikin mutane akwai, zaka ga mutanen ma Allah ya bambanta yare daban-daban ne. Wannan yana wannan yare larabci yake, wannan yana cinuwanci, wannan kaza, kowanne da yaren da yake yi. Sannan kuma sai Allah ya mutane daban-daban, wasu dogaye, wasu gajejeru, wasu masu ƙiba, wasu silala. Akwai wata ƙasan gaba ɗaya a duniya ita duka mutane da silala ne, ba ta da masu ƙiba. Ƙasar gaba ɗaya yanki ne da Allah ya zuba su gaba ɗaya, ƙasar duka yankin Allah ya su ‘yan silala ne, masu ƙiban ba sa samuwa a ciki. Kaga mutum da ƙiba zuwa yayi, kuma akwai wasu wuraren Allah sai ya yi su ‘yan gajejeru. Haka ne? Wasu wuraren ‘yan gajejeru. Kaga irin nan sai Allah ya cakuɗa muna, muna da dogaye, muna da gajejeru, muna da silala, muna da jibga-jibgan, duka Allah ya bamu, maza da mata.
Muna da farare, muna da baƙaƙe, haka ne? Muna da kuma café au lait, wanda ba baƙi ba kuma ba fararen ba. To duka wannan tsari ne, batha fihi ma, haka Allah ya zuba su. Sai Allah yake cewa wa huwa ala jam'ihim idha yasha'u qadir. Tare da wannan, idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ga dama, idan shi Allah subhanahu wata'ala ya ga dama akan tattare hada wa'annan halittun baki ɗaya, qadirun, Allah mai iko ne. Ubangiji subhanahu wata'ala zai tara mutanen farko da mutanen ƙarshe. Ba wata halitta a duniya da za a wayi gari kiyama bata zo ba, babu ta. Allah in ya sha'u, qadirun ala jam'ihi, in ya ga dama zai tattara mutanen baki ɗaya, kuma zai yin, tunda ya ce zai yi, wallahi zai yi, ba shakka za a haɗu. Na daga cikin abin da kafirai hankalinsu ya kasa ɗokawa shine yarda da cewa idan aka mutu Allah zai tara mutane. Wannan abin ya bai wa kafirai mamaki. Zaga hurare da dama suna tambaya, wai yanzu za a tayar da mu in muka mutu, muka zamanto turɗa, muka zama ƙasusuwanmu suka narke, yanzu fa Allah zai tayar da mu? Ya ce bala qadirina ala an nusawwiya banana. Ce musu Allah masu iko ne akan mu daidaita yatsun ƙasusuwan yatsun ɗan annabi Adam. Yatsunka a bincike ya tabbatar a likitancin daga cikin ƙashi mafi ƙaranci a jikin mutum akwai ƙashin yatsu. Ƙashin yatsu na cikin ƙashi mafi ƙaranci a cikin jikin mutum. To sai Allah ya ce idan kana son ka fahimci abun, ba zan can tayar da kai ba ake, yatsunka ma Allah ya ce ƙasusuwan da ke cikin yatsun, Allah ce wallahi za mu daidaita su, ba za mu yi kore ba. To tashin kiyama a tayar da mutane abu ne wanda tabbas la mahalata, wallahi sai an yi. Kuma za a haɗu a ina alkiyama, wa khashi'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa yawma idh yattabi'una ad-da'iya la iwaja lah. Farkon ayi kenan ko? Yawma yattabi'una ad-da'iya la iwaja lah. Ranar da za a yi kira, kowanne zai bi mai kiran. Allah zai sanya mala'ika da ya kira. Farkon al'amarin shine mala'iku guda huɗu Allah zai fara tayarwa. Akwai mala'iku guda huɗu ko biyar wanda su ne ƙarshen wanda za a kashe, kuma su ne wanda za a fara tayarwa. Akwai mala'ika Jibril, sayyidul mala'ika, akwai Mika'il, akwai Israfil, sannan kuma akwai Malikul Maut. Wa'annan mala'iku guda huɗu, Malam Jabir, su ne ƙarshen halittun da Allah zai karɓi rayuwarsu a doron ƙasan, a duniya baki ɗaya, kuma su ne farkon abin da Allah zai fara tayarwa. Mala'ika Jibril da Mika'il da Israfil da Malikul Maut za a tura duka a amso a rayuwar kowanne daga cikinsu. Shi kansa mai karɓar rayuwar, Allah zai karɓi rayuwarsa. Dama inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In Allah ya ga dama ya ce kazan, wallahi an ƙare, ka zama. Yanzu misali na hankali, ko a mafalki, Malam Jabir, ba a taɓa tunanin ba a ƙasar nan a daidai wannan lokaci za a yi wani shugaban ƙasa mai suna Cani. Wallahi ba a taɓa tunani ba. Ba wani mutum a duniya, a wannan ƙasar da wajenta, da hankalinsa ya basa cewa wai za a iya samun wani shugaban ƙasa mai suna Cani. Jama'a, ba haka ba ne? Amma a dare, a rana tsaka da yake Allah ya ce kun, ya ce yana buƙatar Cani ya zan shugaban ƙasar Nijar. Abin baka ga da ku da takin kafin a ce a yi a nusan cewa ya tabbata, kusan wuni guda ake fa ba labari an yi ko ba a yi ba, ana ta dai ɗarɗar. Haka ne? Amma da Allah ya kaddara ya ce fa abun ya tabbata, kawai sai ka ji kuma labaru sun fito cewa ai an hamɓarar da shugaba, kuma ya zama har aka kuma kira shi wai tsohon shugaba. Shi da duniyar nan ba mu bi ta a hankali. Wallahi abin ka taka a sannu. Da fa shi ke cewa tare da shi yake yana kula, balma shi ne wanda ke kula da tsaronsa. Sai kuma Allah ya ce yau na gaji da ganin ka a matsayin shugaba, yanzu wannan nake son na ga shugaban. Ba wanda ya isa ya hana wannan abun ya faru.
Tura sun yi iyayensu, da yake al'amarin daga Allah ne, ba tsarin ƙasar ba ce, haka Allah ya so, kuma dole a haƙura. In ma ka ce za ka ɓata miyan bakinka kawai wahala za ka yi. Shi al'amarin Allah in ya zo babu wanda ya isa ya tunkuɗar da al'amari. To wa'annan mala'ikun kuma su za a fara tayarwa. Mala'ika Israfil idan ya yi busa duka za a mutu, sannan kuma za yi wata busar da za a taso. To idan aka ba sa ƙafo ya busa ta biyu, to a ranar ne wanda zai fara fitowa shine shugaban halitta Annabi Muhammad. Ana yin busa, wanda zai fara kabari ya tsage ya fito shine shugaban halitta Annabi Muhammad. Annabin Allah yana fitowa saboda tausayin shugaban halitta da yadda yake son bayin Allah. Zai fara tambaya, ummati ummati, al'ummata al'ummata. Sai a ce wa manzon Allah ya haƙura, takwana ba a fara ma abin nan ba, yanzu ne aka fara fitowa, kuma kai ne wanda ka fara fitowa. Daga nan za a fara fitowa, mutane za su fito, kowa zai tashi tsirara. Tsiraran da ka ji an ce tsiraran za a tashi, sai dai abun hankalin mutum da tashin hankali da mutum yake ciki da firgici na wannan ranar, hankalinsa ba zai basa ba cewa a tsiraran yake. Ai idan ka ji ana sake-sake ba a kamo ba, lokacin da mutum zai cin mushe, ai bai ma san ya ci sa ba. In ka ga ana zaɓen abinci to ana cikin wadata ne. Akwai inda mutum ya taka, to duk abin da ya samu ma komi ma nama ne, haka ne. Idan ka ga mutum yana tunanin kalar kaya, ya har ya kalli kansa da kaza, wallahi cikin ni'ima yake. Amma an tashi kiyama kowa cikin firgici yake, haka ba wanda zai tunanin cewa wai a tsirara yake. Aisha Allah ya ƙara mace yarda, da annabin Allah ya ce Allah zai tada mutane a tsirara, sannan kuma kowa zai tashi ne ba riga ba wando ba kaciya, da aka yi fansa da gashinsa. Ta ce ya annabin Allah, yanzu ga mata ga maza kuma tsirara. Annabin Allah ya ce wa Aisha, al'amarin ya girmama, mutum ba zai iya gano ma a tsirara yake ba. To da Allah zai tada mutane baki ɗaya, sai kuma Allah ya tara su wuri guda, kuma Allah ya kale kowa, ba abin da za a ce wa kowa. Lokacin da Allah ya ga dama, to lokacin za a karkaɗe mutane a je hisabi. Dan inda aka tashi ba nan ba ne za a yi hisabin, za a karkaɗe mutane ne a korasu a je hisabi. To a wannan lokacin ne za a baiwa kowa littafin abin da ya aiwatar, kuma lokacin ne kowa zai ɗauko abin da ya aikata a duniya. Yahmiluna awzarahum kamila, duk wanda ya laifi wallahi in aka tashi kiyama zai ɗauko zunubinsa. Wani fa zunubinsa girmansa ya kai masallacin nan, kuma na rantse da Allah sai ya ɗauki kaya ne. Babu mai ranar fa, babu mai rage maka hanya, ba mai agaza maka. Duk wani ɗan agaji ya tashi daga aiki. Duk wani shugaban da yake abin nan talaka, kowa ta kai ne yake yi. Allah ya samu wani lafiya. To idan aka zo aka taro a mahshar, lokacin ne mutane sun shiga cikin wani yanayi, za a nemi Annabi Adam da ya je ya ga Allah subhanahu wa ta'ala a fara ceto. Annabi Adam ya ce wa mutane, ina ni kaina ina neman kaina fa a yau. Dalili, Allah ya yi min duk abin da ya kamata, amma na yi butulcewa Allah bisa cin itaciyar da Allah ya hana min. Ina jin tsoron haɗuwata da Allah subhanahu wa ta'ala. Izhabu ila ghairi, ya ce ku je wajen wani na. Da aka sai a runguma a zo wajen Annabi Ibrahim, a zo wajen Annabi Nuhu, Annabi Nuhu za a je gunsa, a je wajen Annabi Musa, a je wajen Annabi Isa, ana zuwa gun shugaban halitta Annabi Muhammad. Sai ce ana laha, ana laha, ni na cancanta da na yi ceto, ni na cancanta da yi ceto. Annabin Allah ce sai na zo na tarar da Allah, na zo gun Allah subhanahu wa ta'ala, na yi sujuda wa Ubangiji, na yabi Allah da sunan da ko da sunayen da duk duniya ba wani makhaluki da ya taɓa yaban Allah da wannan sunayen. Sai Allah ya ce min, ya annabi, ya kai Muhammad, daga kanka tambayi duk abin da kake so, kuma nemi ceton duk wanda kake so, an baka cetonsa. Sai annabin Allah ya ce ummati ummati, Allah al'ummata al'ummata. To a lokacin ne fa za a zo a fara hisabi. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan wa ji'a yawma idhin bi jahannam yawma idh yatadhakkaru al insanu wa anna lahu dhikra.
ربك والملك صفا صفا وجيء
Yawma idhin.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Yaqulu ya laitani.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
Wala yuthiqu.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Allah ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Ubangijinka zai zo a ina? A hilin da za a yi hisabi. Wal mala'ikatu, da mala'iku, saffan saffa, daman za su zo ne suna riƙe da al'arshin Allah. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. To idan Allah subhanahu wataala ya zo, sai Allah ya ce waji'a yawma idhin bi jahannam, sai Allah ya sa a zo da jahannama. Zawwa za a yi da ita, ba a nan, a'a, za a zo ne da ita, kowa sai ya ganta, duk duniya. Waji a yawma idhin bi jahannam, annabin Allah ce yu'ta bi jahannama yawmal qiyamati ma'aha alfu zimamin, ma'a kulli zimamin 700,000 mala'ika. Za a zo da jahannama a ranar tashin kiyama, tare da jahannama akwai linzami guda 70,000, a linzami 70. Tare da kowane linzami akwai mala'ika 70,000 yana riƙe da ita. Linzami take da jahannama. A jahannama mala'iku 70,000 ke riƙe da kowane linzami, amma sai ce ya durruna ha, suna janta. Ka dibi girman jahannama, Allah ya kare mu. Sai Allah ce waji a yau mai idin bi jahannam ya jurrunaha, a suna ja tana ja ne, suna ja tana ja, suna jan jahannama tana jan, saboda takadu tamayyazu ne min al-ghaidhi, ta kusa da tsage saboda hushi, inji Allah. Takadu tamayyazu min al-ghaidhi, kadan yayi saura ta tsage ta barke saboda hushi. To sai Allah ya ce waji a yawma idin bi jahannam yawma idhi yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. A ranar dan annabi Adam zai tunani, ya tuna ina ma da aka yi min wa'azi aka ce na bar kaza, na bar kaza, na bar kaza, na bar kaza, na bari. Ina ma abin da aka ce na yi, na yi kaza, na yi, na yi, na yi. Allah ce wa anna lahu dhikra, am tunanin bai da amfani, nadamar ba ta da amfani. Allah ya kare mu, Allah ya samu wani lafiya. To ba shakka jama'a za a zo. To a lokacin ne sai Allah subhanahu wataala zai sa a zo da ma'auni na gaskiya, wal waznu yawma idin al haqq, a zo da ma'auni na gaskiya. Lokacin da kuma za a fara hisabi, Allah zai layar da mutane, za a yi sarkil ne a kewaye aljannu su zo su kewaye mutane, sannan mala'iku su zo su kewaye aljannun. To lokacin ne Allah zai fara hisabi, za a kama ma'auni na gaskiya. Allah zai kira kowannenmu kuma sai kowa ya zo. Wallahi ba kasan a nan duniya akwai wanda ya fi ƙarfin doka, in aka kira shi sai da shi tura abokakinsa, haka ne, shi ba zai je da kansa ba. To amma son excellence, duk girman ka wallahi ran kai daɗe, ranar wallahi sai ka karɓi kira. Billahi ladi shi kansa abokanka ta kansa yake wallahi, dan bai ma yarda, bai ma son Allah ya binkido binciken cewa a duniya ya kare ka, dan sai an tada keskin, sai an yi hisabi. Allah ya rufa mana asiri. To idan aka zo da jahannaman ne a lokacin jama'a, annabin Allah ce ba wani mutum da mace ta haifa a duniya da zai iya tsayawa akan kafafuwansa, kowa sai ya duka, kowanne sai ya duka. Kullu mutum Jafiya, kowace al'umma tana zaune ba ta cinanta ba zai ɗaukaka ba, cinanka sun yi kaɗan akan su ɗauke ka. A wannan fa mutum yake kareta wannan duka labari, wani ɗaukan yake kawai labari ne ake bayarwa. Na rantsi da Allah la malata abin sai ya faru. To ya rage garan da naka shine na san mi na tanada da wannan ranar, mi zan ce wa Allah idan Allah ya kira ni zai tambaye ni. Abinda za a fara tambaya ta sallah. Shin sallan nan guda biyar ya na yi su? Na yi bisa ilimi, na kiyaye lokaci, ko na ci mutuncinta? Yau ba wani abu da musulmi suke walakantarwa a rayuwa kamar sallah. Wallahi wani ya shekara 30 yana sallan nan, amma har yanzu fatiha ta kasa miƙuwa a bakinsa. Kuma dalili bai zuwa makaranta, kawai gani yake fa in ya kuma a haka so yake ya mutu shiga aljanna. Fatihan nan shekara 30 kana sallah. Kuma abin da zai baka mamaki Malam Jabir, a shekarar nan 30 ba a taɓa wata rana da ta fito ta faɗi ba bai je kasuwa ba. Akwai wanda fa kai bai da lafiyar ma wallahi bai iya haƙura a gida sai ya fito. Bai da fa lafiya, Amma sai ya hito kasuwar ya zauna, amma a ajandarsa gaba ɗaya babu zuwa makaranta. To a irin wannan rana ta kiyama zai ce ina ma a ce ni ma makarantar nan naje, ina ma karatun nan mun yi. Saboda sallah ba Fatiha miya amfaninta? La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, a wata ruwaya bi ummil kitabi. Babu sallar duk wanda bai iya Fatiha ba. To ba Fatiha ba, ruku'in bai da kyau ba, sujudan ma ga ta dai ana yi haka dai ake ta dukawa ana tashi. Allah ya rufa mana asiri. Jama'a, duka wannan karatun fa dan muna raye ne. In aka tashi kiyama ba wani karatu da za a yi mutane, ba wani wa'azi da za a yi mutum, kawai hisabi ne. Allah ya samu wani lafiya. To Allah ce huwa ala jam'ihim idza yasha'u qadirun. Shi Allah in ya ga dama akan ya hada mutane mai iko ne. Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ce
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Allah ya ce wa ma asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Ubangiji ke cewa ma asabakum, wa ma asabakum, duk abin da ya same ku ya ku mutane, min musibatin, na daga musiba. Idan aka ce al-musiba, shine wani abu da yake zo mutum sabanin ɗabi'a. Musiba wani abu da zai zo sabanin ɗabi'a, yadda Allah ya ɗabi'antar da mutum, sai wani abu ya kutso a rayuwarka, to musiba kenan. To Allah ce fa bima kasabat aydikum, ku kuka jawo kawunanku. Duk abin da ya same ka na musiba, to Allah ce saboda abin da kuka aiwatar ne na zunubai da kuma sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayar, in ji malamai, bata ci karo ba da ayar da take cikin Suratul Taghabun da Allah yake cewa ma asabakum min musibatin fa bi idhnillah. Duk abin da ya same ku na musiba, to bisa kaddarawa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce babu cin karo da wannan, domin abin da zai same ka na rashin lafiya a matsayin musiba, to dan man Allah ya rige ya rubuta cewa wannan abin sai ya faru da kai. Jama'a, mun fahimta? Fa bi idhnillah, bi ma'ana bi qada'ihi wa qadarihi, a kaddara ta Allah da hukuncin Allah, Allah ya rubuta wannan abin zai same ka. To amma abun galiban abin da ke jayo ita musibar, Allah ce fa bima kasabat aydikum, dalilin sabon Allah subhanahu wa ta'ala ne. Abin da kuka aiwatar ne na sabo, na zinubai, to sai Allah ya dinga jarraba ka dan Allah ya maka hannunka mai sanda. Jama'a, mun fahimta? Sai Allah ce wa ya'fu an kathir. Ubangiji yana yafe da yawa. Allah yana yafe wa mutane ababe da dama, domin ba duk abin da za ka yi ba ne Allah yake kama kai maka asaba a kansa. Saboda da za a ce in aka yi wa Allah, Allah zai kama mutum a kai, to da ba abin da zai saura a duniya. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da Allah zai kama mutane da abin da suke aiwatarwa na zunubai, to da ba wata halitta da za ta saura a duniya. Da Allah zai dinga wa mutane azaba duk wanda ya yi ma Allah ba daidai ba. Ka san dai Allah na da hanya da dama da zai iya azabtar da mutum kuma ya yi maka uquba, kuma in ya ga dama nan take wannan abun ya zama to silar mutuwarka. Da duk in mutum ya zunubi Allah na azabtar da shi masa azaba, to dan Allah wa zai saura a duniya? Waye bai sabo? Akwai wanda a duniyan nan bai zunubi? Annabi ce dukkanin dan annabi Adam yana kuskure, yana laifi, amma mafi alkhairi shine wanda in yayi kuskure, wato zai gano kuskuren sai ya gyara. Ai da haka Allah ya faɗa cikin sifar bayunsa a Qur'ani. Allah yake cewa idan suka aiwatar da abu, tadhakkaru, idan massahum shaytanu tadhakkaru. A shufa haka ayi take ba. Na'am, wa idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Allah ce idan suka aiwatar da alfahasha ko suka zalunci kansu, suka yi abin da Allah bai buƙata, sai su tuna Allah subhanahu wa ta'ala, sai su nemi gafarar Allah, sai Allah ya gafarta musu. Ashe kaga masu imani ma suna laifi. E ba wanda kaka ce kaga mutum ya ce hada ku ustazai, to su ustazai mala'iku ne. A ustazan mala'iku ne. Ka san ba dama aka ce ustazu ko malami ko aran kai wani abu a cikin al'umma na laifi, kamar kai ba ka sabo.
To a duniya annabawa ne kaɗai ma'asumi, amma duk wani mutum a duniya na sabo. Allah ya samu wani lafiya. Allah ce wa ya'fu an kathir. To Allah subhanahu wa ta'ala yana yafe da yawa daga cikin abin da suke aiwatarwa na sabonsa. Allah ya datar da mu. Da haka akwai ababe da dama suke samuwa na musiba. Mun riga muka ce musiba duk abin da zai zo mutum ya kutso sabanin ɗabi'a. Sannan musiban nan fa a matsayin jarabawa ce. Na daga cikin suwar na musiba, Allah ya kare mu da su, akwai rashin lafiya a jiki. Allah ya sanya wa mutum rashin lafiya. Rashin lafiya kuma kashi uku ne a jikin mutum. Akwai rashin lafiya na zuciya, akwai rashin lafiya na gangar jiki, sannan kuma akwai rashin lafiya na ruhi. Akwai amrad aljasadiyya, akwai amrad ruhiyya, kuma akwai amrad qalbiyya. Rashin lafiya na zuciya irin girman kai, da ba rashin lafiya ba ne, ƙyashin ni'imar da Allah ya wani, wannan rashin lafiya ne. Hasada kenan ko, duka wannan rashin lafiya ne. Sannan kuma rashin lafiya na jiki, irin mutum ya kamu da zazzaɓi, masassara, irin a ce mutum na da diabetes, na da tension, Allah ya muna tsari da su. Eh, ka san daɗi da aljanna, wallahi babu mai diabetes. Ka sha sikari iya shan ka, ka sha duk abin da kake sha, baka kamuwa, ba wani likita da zai auna ka balantana ga kana da diabetes. Eh, ita aljanna kenan, ba wani likita da zai auna ka balantana ga kana da diabetes. Zaka sha ji iya jin iya son ranka, kuma ba abin da zai faru da kai. Allah ya kai mu lafiya. To sannan kuma akwai rashin lafiya ruhiyya, irin masul jinni, a matsala ta ruhi, duka wannan yana daga ciki. Irin kuma irin misali irin rashin lafiya na hasada ta kama mutum, shi ma rashin lafiya ne ruhiyya. Daga cikin suwar na masiba na masa'ib akwai qillatul amwal, kat tadyiq fil arzaq wal khasaratu fi tijarat wal hariq alladhi yultamu kull shay'in wa nahwi dhalik. Karancin dukiya, Allah yayi ka talaka ma shi ma musiba ce, ba ka ba ne? Ka hito talaka shi ma wata musiba ce. Allah ya muna tsari da tsohon najdun nan. Irin al'alan kuntatawa mutum musiba ce, musiba ce. Irin asara a kasuwanci, Allah ya jarrabe ka a kasuwanci kai asara, shi ma musiba ce. Irin gobara ta samu mutum, shi ma wannan musiba ce. Na daga cikin kuma har yau nau'i na musiba ko suwarkin musiba shine Allah ya ɗora muku shugaba azzalimi mai gallaza muku, a jagorantar da ku mutunan banza, shi ma wannan musiba ce. Shugaba ne za a ɗora muku amma baya tausaya muku daidai da mithqala zarra, wannan musiba ce. Sai dai masu hankali ke gano cewa wannan jarabawa ce. Daga cikin suwar na musiba akwai kangarewar ɗa ko ɗiya. Allah ya jarrabe mutum da kangarewa ta ɗiya ko ɗa, ɗansa ya gagare sa, kayi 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 kayi, kuma Allah fa yana yin haka. Ka ɗauki misalin annabin Allah, annabi Nuhu, ɗansa na cikinsa, ɗansa da ya haifa bai imani da shi ba. Har ma lokacin da Allah ya saukar da wannan musiba ta game su, ya ce ya bunayyar kan ma'ana, me ya ce? Ƙala sa'awi ila jabalin ya asumuni min alma, ya ce ƙala la asima al-yawma ko min amrillahi. Ɗansa ne wanda ya haifa. Kaga wannan musiba ce Allah ya jarrabi annabi Nuhu da ita, cewa ga ɗansa bai yi imani da shi ba. Haka wani lokaci akwai musiba kuma ta cikin iyali, ta zamantakewar aure. Akwai wanda za shi mutum salihu, mutum nagartacce, ga hazaƙa a karatu, ga fahimta, amma sai Allah ya jarrabe shi da musibabbar mace. In ya shiga cikin gida, in ya tuna ma zai shiga cikin gidan, wallahi sai gabansa ya buga. Asa akwai irin wa'annan mutane a ran ma, in dai babu ka ciki, kai dai babu ka ciki, amma akwai mazan da wallahi in ya tuna zai shiga cikin gida to tashin hankali ne, saboda wata karamar fir'auna ce Allah ya bashi a cikin gida, wallahi tana gasa masa aya a hannu, kuma ba a bugyar ba da ita bai dan yadda ƙwallon mangwaro ya huta da kuda, haka dai zai ta haƙuri saboda Allah ya riga ya kaddara masa a wannan. Allah ya sa mu ci jarabawa a rayuwa. To kuma wani lokaci hatta damuwa, ka shiga cikin wani yanayi na damuwa, shi kashi musiba ce damuwa, saboda damuwa fa tana halakar da mutum sosai.
Shi yasa ai na daga cikin addu'a da manzon Allah sallallahu yake yayi, yana roƙon Allah, Allahumma inni a'udhuka minal ajazi wal kasali, har a zo da kuma kan alhammi wal hazan ko wal huzn. Damuwa na daga cikin musiba ce. Kai ko baka da, ko a barka da damuwa kawai ka tunani, shi kansa an tara maka jidali. Yau shi ne ke sai ga mutum a tansan ya buge shi, yawan tunani. Allah ya rufa muna asiri. Na daga cikin jarabawa ta musiba har yau shine mutum kana hadda tana zubewa. Mutum na hadda tana zubewa, shi ma musiba ce. Kana hadda tana zubewa musiba ce. Ko kuma mutum a raba ka da abokanan nagari, kamar Allah ya jarrabe ka da duk abokananka mutanen banza ne, duk 'yan hannu ne, ita ma musiba ce. Ka sa akwai shi ya tashi cikin miliyoyin da abokanansa gaba ɗaya babu nagari, yana tsaka mai wuya. Shi ita wannan ma shi ma kansa musiba ce. Kuma daga cikin musiba Allah ya haranta maka yin aikin alkhairi. Misali, sai ga mutum gashi da kuɗi, abinda ake cewa kuɗi, amma da za a zo a yi wani aikin alkhairi, wallahi ba a ma raɓa shi a ce yayi, saboda an san bai yi. Kai malam Jabi fa, akwai wasu 'yan kasuwa, wasu masu kuɗi, wallahi la'azin har 'yan bara ba sa raɓa su, saboda su san ba su bayarwa. Wannan musiba ce, wannan dukkan ta musiba ne. A ce ɗan bara bai iya zawa ya ce a ba ya almajiri, ai wannan an sa ka shiga cikin jarrabawa alhaji, ba wanda zai iya raɓa ka saboda ka bayar. Allah ya rufa mana asiri. To malamai suka ce galiban ita musiba tana zauwa ne bisa dalilin sabon Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai ba dukkanin musibu bace take zamantowa sabon Allah ke jayo ta. Ba kowace musiba bace ai dalilin sabon Allah yake sanya Allah ya sanya ka cikin wannan musibar. Dalili suka ce annabawan Allah, in ka ɗauka misali, Allah ya jarrabe su. Akwai wanda sun yi rashin lafiya, akwai wanda Allah ya haranta musu ɗiya, akwai wanda kasu kaza, kowanne da irin yadda Allah ya jarrabe sa. To su sabon Allah suka yi? Annabawan Allah ittifaqan ba sa sabon Allah subhanahu wataala, amma sai Allah kuma ya jarrabe su. Yanzu misalin irin annabi Ayyuba da Allah ya jarraba, ya yi kusan shekara 8 yana fama da rashin lafiya. Wani laifi ya ma Allah har Allah ya jarrabe sa? Suka ce a'a, su annabawan Allah, Allah yana jarraba su ne saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya daga darajarsu. Shi mai imani idan Allah ya jarrabe sa, to a matsayin dan Allah ya daga darajar shi ce. Allah yana jarraba mutum mai imani saboda mutumin ya ƙara daraja da kima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma sunna ce ta Allah, Allah ya fi jarraban bayansa ga nagartattu. Dibi hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi suke cewa mafiya yawan mutanen da Allah ya fi jarrabawa a rayuwa su ne annabawan Allah. Sun fi kowa shiga cikin wahalhalu, annabawa sun fi kowa wahala. Sannan kuma inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum, in Allah ya so mutum da alkhairi sai Allah ya jarrabe shi. Kasa akwai sai ce ni ko ciyon kai ba na yi, to ai ba wani abin a zo a gani ba ne. Allah ya jarrabe ka da rashin lafiyan shi kansa wata jarrabawa ce da kake samun lada a kai. Dalili da misalin mai imani fa, da ƙaya za ta soke sa, ƙaya ta soke ka, to wallahi al'azim a matsayin jaraba ce, kuma sai Allah ya baka lada in har kana da imani. Kai ka to saman mashin kinka ka yi fati, ka jayo shi ka yi zuha, jarabawa ce, sai Allah ya baka lada. E ka zo saman mashin yayi iska yayi faci, ka sauka ka ja shi ka yi zuha, ka ji abin da wasu suke ji, in dai har kana da imani a matsayin jaraba ce, kuma sai Allah ya baka lada. Jama'a mun fahimta? Allah ya datar da mu. To kaida ce ta Allah, sai Allah ya jarrabe mutane. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina. Hikimar dan Allah ya jarba, dan Allah ya ga masu haƙuri ne, Allah ya sanya muna a cikin su. To sannan kuma ita jarabawa mai imani kafara ce. Mai imani in Allah ya jarrabe shi a matsayin kafara ne. Duk abin da ya same ka malam, in dai Allah ya jarabe ka, to Allah yana son ya karkare maka wani laifi ne da ka aiwatar. Shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma min musibatin tusibul muslim illa kaffara Allah biha anha hatta shaukatu yushakuha. Ba wani musulmi mai imani Da Allah zai jarrabe shi da wata musiba, amma yayi haƙuri. In ya haƙura, da sharaɗin kaimi ka haƙura. Ita daman jarabawa in ta zo, ana son ka fuskanci jarabawa da ababe kamar haka. Na farin, ka sa a kanka haka Allah ya kaddara maka, ma asabaka lam yakun li yukhti'aka. Abinda Allah ya rubuta maka ba zai kuranye maka ba. Duk abinda Allah ya rubuta sai ya same ka. To duk yadda ka bi matakai na ka tsare wannan abin, tunda Allah ya rubuta wannan abin sai ya faru gare ka. Jama'a mun fahimta? Abinda duk Allah ya rubuta maka, to wannan abin sai ya faru da kai. To kuma ana son ka zamanto in jaraba ta zamanto ka haƙura. Eh, ka haƙura, so ake ka haƙura. Yanzu kaga ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri, yayi haƙuri. Allah ya jarrabe ka da zama da kafirai, ai ma musiba ce, haƙuri ne ko? To shi manzon Allah ba da ka an jarrabe shi da kafirai, kuma aka jarrabe shi da masu imani. Kai ba da kafiran da musulman ma, Allah shi haɗa ku da mutane ku yi rayuwa, akwai jarabawa ne, ana son ka haƙura a ciki. Saboda dole sai wani ya maka abin da zai sosa maka da rai, amma abin da ake so shine ka kau da kai, kai haƙuri. In ka haƙura sai Allah ya baka lada. Daga cikin abin da Allah yake cewa, ya ce wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الثمرات ونقص من ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Min al-amwali, min al-amwal walan wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum Ulaika
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah ya ce wala nabluwannahum bi shay'in min al-khawfi, za mu jarrabe su da tsoro, wal ju'i da yuwa, wa naqsin min al-amwal da kuma ragewa daga dukiya, wa thamarat da ayan itace, wal anfus da rayuka, wa thamarat da ayan itace. Sai ce wa bashiris sabirin, ya annabin Allah kai bushara wa masu haƙuri. Ashe in Allah ya jarrabe ka so ake kai haƙuri. Ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi cewa duk wanda Allah ya bai wa ɗan ɗaya, Allah ya karɓe sa, aka ba sa na biyu aka karɓa, aka ba sa na uku aka karɓa, yayi haƙuri. In Allah ya baka ɗan ɗa, Allah ya karɓe sa sai ka haƙura, to Allah zai turo mala'iku, sai Allah ya ce bawa na ya ce duk wanda aka bai wa ɗan ɗa aka amshi na cikin son ɗan, sai Allah ya amshi ɗan, Allah zai turo mala'iku na musamman, sai Allah ce ku je ku ji abin da bawa na zai faɗa. Idan ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, sai su je su gaya wa Allah ga abin da wane ya faɗa. Sai Allah ya ce ku gina masa gida cikin aljanna kuma ku sanya masa suna Baitul Hamdi. Dalilin an baka kuma ka haƙura an karɓa. To Allah ya ba mu haƙuri a cikin jarabawa. Da haka Allah da yake cikin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Allah ya yafe mana abin da muka aiwatar na kurakurai. Allah ya datar da mu duniya da alƙiyama, ya samu wanye lafiya a wannan rayuwa, ya ƙara alkhairi da albarka a zuriyarmu da karatunmu da 'ya'yanmu. Allah ya sanya mu wanye lafiya a wannan duniya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.